الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم. وفي أنفسهم يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك، يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا، قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Je ka huta, na huta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قص لنا من آياته عجبا وأفادنا بتوفيقه إرشادا وأدبا، وجعل القرآن دافعا عنا مقتا وغضبا، وأنزله هدى ورحمة ووعيدا ورحمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرحمن علم القرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخيرته من حلقه، أرسله الله جل وعلا رحمة للعالمين وهجة على الحلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أنواع musulmai maza da mata na ahalus sunna wal jama'a da muka haɗu a wannan garka mai albarka, muna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Laraba, watan huɗu yana da kwana 30. Watan huɗu yau kwana 30, shekara ta 1400.
Da shekara 47, wanda ya dace da watan 10 ya kwana 22, shekara ta 2000 da shekara 25. Allah ya sake haɗa mu a wannan garka mai albarka. Kamar yadda Larabawa kullum suke da tarihi, shekaji suna cewa at-tarikh yu'idu nafsahu, tarihi kullum yana maimaita kansa ne. Ina ji gami da wannan karo su huɗu kenan ina karatu a nan. Gami da yau karatuna na huɗu ne a wannan wuri. Kuma a karatunmu na yau shine karatu na bankwana a wannan lokacin. In Allah ya yarda dan sallami mutanen Sokoto da mutanen Birnin Kebbi. Ina jin tun ranar Juma'a muke wannan garin. Ranar Juma'a muka yi sallan Juma'a. A wannan Juma'a muka wuce Kebbi, ran Asabar muka wuce Wara. Daga Wara muka yi karatu, alhamdulillah. Kashi gari muka wuce wani gari can garin su Kwamanda wanda ake ce mai Kwanga. Muka yi karatu, daga nan muka dawo jiya muka je wani gari wai Gantamau. Mutanen Sokoto kuna da suna iri-iri, wai Gantamau. Yau kuma ga munan gidan Igwa, gidan Igwai, kaji suna ga suna iri-iri ne da Allah ka iya mana. To, kullu zai gaibatin ya ubu wa ga'ibul mauti la ya ubu. Duk wanda ya tafiya inda yawancin rai da lafiya zai dawo. Inda da yawancin rai da lafiya, idan mutum ya yi tafiya zai dawo. Amma wa ga'ibul maut la ya'ubu, amma tafiyar mutuwa in an tafi ba a dawowa. Kina abin da nake so in karantar da kaina a wannan gaba, in Allah subhanahu wata'ala in ya yadda da ganin damansa da ikonsa da yawancin rai don sake dawowa Sokoto. Amma idan wannan lokaci, wannan rabuwan ita ce rabuwa na bankwana wanda ba da mu sake haɗuwa ba, to Allah ya haɗa mu gidan karama, shine gidan aljanna a ranar tashin alkiyama. Gabanin na soma darasi, wannan bawan Allah Hassan Garba na Wara, kwamishina, wanda ya zamo dalili da sababiyya mu zo wannan gari mai ɗimbin alhairi, gari mai tarihi na Sokoto da Birnin Kebbi. Wannan bawan Allah, Allah shaka mai da alhairi. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da dugadugansa akan aƙida da sunna na Annabi Muhammadu. Allah kuma ya bashi dama, ya bashi iko da zai wa musulunci aiki. Muna fata Allah ya tabbatar da mu, ya zaunar da mu kuma lafiya. Da yake yau karatu ne na bankwana, ba karatu da yawa zan yi ba. Abazaril Gafari ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah ausini, ma'aikin Allah, na zo ina buƙatar nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai alaika bitilawatil Qur'an, ya ce kada kai wasa da karanta Qur'an, fa innahu nurun laka fil ard wa zikrun laka fis sama. Duk mai karanta Alqur'ani, Qur'ani takan zamo mai haske akan doron ƙasa, kuma ta zamo mai abin ambato a wurin Allah. Allah ka sa muna cikin mutanen Qur'ani, kuma ka sa muna cikin waɗanda muke jin Alkur'ani muna kuma aiki da abin da an ka karantar da mu. Gaskiya alal haƙiƙa musulmai da yawa mu mun yi nisa mun bar Alkur'ani. Idan ina cewa mun bar Alkur'ani, ba wai ba a karantawa ba, ana karantawa, amma aiki da Alkur'ani yau ya fita a cikin mujtama'an musulmai. Wallahi mun iya karanta Alkur'ani, amma matsalar da muke fuskanta a yau shine aiki da Alkur'ani. Daga cikin nasiha Imamu Sayyidina Ali da zai nuna mana Alaman masu imani daga ciki sai ya ce al'amalu bitanzil. Bai ce karanta Alkur'ani ba, innama aiki da abin da Allah ya saukar. Shine idan muka karanci Alkur'ani, mu yi aiki da abin da Kur'ani ke karantar da mu. Jama'a, Kur'anin nan daga ciki da darajarmu da ɗaukakanmu da matsayinmu, wallahi al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi wannan abin duk yana cikin Alkur'ani. Idan muna neman daraja, muna neman ɗaukaka, wallahi duka suna cikin Alkur'ani. In dai ban manta ba, a Suratul Anbiya ya aya 9, laqad anzalna ilaikum zikira. Allah ce na saukar muku da Alkur'ani, sai ce fihi zikirukum afala ta'qilu. Ai ko wannan makon muka tsaya a wannan gaba, ai ya ishe mu. Allah ce na saukar muku da ambato, shine Alkur'ani. Sai ce daga cikin Alkur'ani, sai ce fihi zikirukum, ma'ana sharafukum, ɗaukakanku da darajanku yana cikin Alkur'ani. Sai ce afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba? Ku komo mu kama Alkur'ani, mu yi aiki da abin da Kur'ani ke karantar da mu, sa'annan mu tsaya bisa kan karantarwan Annabi Muhammadu. Jama'a, darajanmu, matsayinmu, wallahi mu al'umman manzon Allah yana cikin Alkur'ani. Matuƙar muna neman mu zama mutane masu mutunci, mutane masu daraja, wallahi in ka kama Alkur'ani ka huta. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubay ibn Ka'ab sakatare ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daga cikin sahabban manzon Allah gwani ne na wurin karanta Alkur'ani, mahir, yayi nisa wurin karanta Alkur'ani. Wata rana sai Allah ya ce wa mala'ika Jibril ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da kansa ya tashi ya je wurin Ubay ibn Ka'ab ya karanta mai Suratul Bayyina. Manzon Allah ya taso ya zo wurin Ubay ibn Ka'ab ya ce Allah ya ce na zo na karanta maka Suratul Bayyina. Sai ya ce a ya Rasulallah, ko dai da Abubakar an ka ci, ko dai ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga su Ali, wataƙila daga cikinsu ne Allah ya fara. Sai ce a'a, kai Allah ya ce na zo na karanta ma. Ubay ibn Ka'ab sai ya tambaye manzon Allah, wa sammanillah, har Allah ya kira sunana? Sai ce na'am, Allah ya kira sunanka. To jin wannan daɗin kan cewa Allah ya kira sunansa sai ya fashe da kuka. Ina mutum da aka samu wannan daraja in ba mai karanta Alkur'ani ba? Sai sa Allah ce na saukar muku da ambato, ya ce daga cikinsa darajanku na ciki, da matsayinku da ɗaukakanku yana cikin Alkur'ani. Allah ce afala ta'qilun, shin ba ku hankalta, ku yi wayo, ku gane, ku dawo a rabu da waɗansu surkulle, a dawo wannan cikin littafin. A Suratul Zuhur aya 44, Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kun ga wannan Alkur'ani da ni Allah na aiko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce darajanku da matsayinku yana cikin Alkur'ani, amma sai ce wa sawfa tus'alun, da sannu sai an tambaye kowa daga nan. Wallahi wallahi an tambaye mu dukan nan Alkur'ani ranar tashin alkiyama. Shin mun karanta Alkur'ani? Shin mun tabbaka Alkur'ani? Shin mun yi aiki da Alkur'ani? Shin mun san ma'anan Alkur'ani? Shin mun san fassaran Alkur'ani? Mun karantar da 'ya'yanmu, mun fahimtar da su? Wa sawfa tus'alun, ba wanda zai wuce gaban Allah wannan amana sai Allah ya tambaye kowa a ranar tashin alkiyama. Allah ka sa muna cikin masu karanta Alkur'ani. To shi wannan Alkur'ani ne yau malumman sunna suka tashi suka shiga ko'ina a faɗin duniya, kowane unguwa, kowane gari, kowane ƙauye. Me ake yi? Akan je a karanta Alkur'ani, a yi bayani da hadisai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don a fahimtar da mutane musulunci. Ku bari mu koma baya a Najeriya shekaru 40.
Irin matsaloli da an ka huskanta a wannan ƙasa da irin ababen da an ka gani na wurin karanta Alkur'ani, na wurin fahimtar da mutane musulunci, abin da ya kamo daga nan Najeriya, haka kuma an ka shiga ƙasar Niger, duk ƙasa ɗaya ne. Irin wannan matsalolin duka an huskanta. Da a zo a karanta Alkur'ani kaga mutane suna gaddama. Ni abin da ke ban mamaki, mutum ne da ka zo ka iske shi yana gaddama da ayoyin Allah, kuma in ka bincika, in an ka ce ma ya rubuta sunansa, wallahi bai iyawa. Amma shi dai tsaya yana gaddama, malami ya yi bayani, shi ya koma can gefe ya yi ma malami ta'alik. Malami na karanta Alkur'ani ko malami na wa'azi, kaga yana gaddama. Imma in an ka ce me yasa kake gaddama, wallahi bai da hujja. Mu koma a cikin Suratul Gafir, nan za mu ɗauki karatu. Mu dubi aya na 35: alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahu kabura makatan inda Allah wa inda alladhina amanu kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Jama'a, mu ɗauki darasi akan wannan aya. So tari ni ina bayani cewa idan an ka haɗu a irin wannan wuri, makaranta ne. Kaka ɗauki wurin wa'azi ka zo ne kurun ka tsaya, ka ɗauka cewa ka zo makaranta ne. Idan malamai suka haɗu, ba yanda za a yi a tashi a wannan bigirin baka tsinci wani abu ba daga bakin malumma. Wannan shine amfanin wa'azi. Kullum ina karantar da kaina amfanin wa'azi, ka zo kalma ɗaya, kalma biyu, kai ma ka ɗauka ka sa aljihunka. Wata rana sai a gan ku can ƙauyenka ka zama malami mai da'awa. Mutane su rinka mamaki, ina yayi karatu? A'a, ni ma na saurara ne daga bakin malumma. Yasa mu ɗauki darasi. Alladhina yujadiluna fi ayatillah, wa'annan da suke jayayya game da ayoyin Allah, bi ghairi sultanin atahu, ba tare da wani hujja da dalili kwakwara da suke da shi ba. A'a, ana dai gaddama ne kurum. Kabura maktan inda Allah, babban laifi ne ba ma wurin Allah ba da waɗanda suka yi imani. Domin duk mutumin da ya yi imani ya ga ana wani barna wanda shari'ar musulunci bai yadda ba, kaga Allah baya so masu imani ma da su yi hushi da kai. Allah ce kaga irin waɗannan kalmomi da irin waɗannan bayanai, kazalika yatba'u Allah, kama haka ne Allah ke tauye zuciyar kullu mutakabbirin, dukkan mai girman kai, mai kangara, wanda baya tsoron Allah. In an ka karanci ayin Alkur'ani sai ya kawo tawili, in aka kawo hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya kawo tawili. Allah ce kaga irin haka, idan kaga mutum ana wa'azi yana kawo hujjoji ba da dalilai ba, to irin haka Allah na taushe zuciyar masu girman kai ne. Allah ka raba mu da wannan. To mu ɗauki aya ɗaya. Alladhina yujadiluna fi ayatillah. To malamai masu tafsiri sun karantar da mu cewa al'aya, in an ka ce al'aya ta'ati ala thalasa ma'ani. Al'aya alladhina yujadiluna fi ayatillah, al'aya yakan zo da ma'ana iri uku. Akwai al'aya fil kauniya, akwai al'aya fil isbatil al-mu'jizatir rusul, akwai al'aya, akwai kuma aya na ayan da ake kuma ƙaryata hukunce-hukuncen da Allah ya saukar. Nan an samu aya uku. Al'aya fil kauni, akwai aya na biyu shine ƙaryata mu'ujizan da annabawa suka zo da shi. Wal aya, da kuma aya wanda ke ƙaryata ahkamullah, hukunce-hukunce na Allah. To yanzu idan muka tsaya daga nan, daga cikin waɗanda ayoyi guda uku, wanne ne muke ƙaryatawa? A ayatul kauniya, shin muna ƙaryata halittar da Allah ya yi sama da halittar da Allah ya yi duniya? Wanne za ka ƙaryata? Za ka ce sama ƙarya ne? Kuma idan ma mutum ka dubi halittar sama, tabbas za ka gane cewa akwai Allah, ba shi an maka fassara an maka bayani ba.
Sai sa misali muka duba a Fussilat aya 53, Allah ce sanurihim ayatina, sai ce fil afaki, sai ce wa fi anfusihim, sai ce hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Wannan ana ce mai al-ayatul kauniyya. Wallahi na nuna muku alama, in ji Allah. Waɗanda yake mushrikai ba su yarda da abin da Allah ya faɗa ba, Allah ce sai na nuna muku aya, alama. Nurihim ayatina fil afaq. Idan alama na halittar sama bata gamsar da kai ba, baka gane ba, Allah ce wa fi anfusihim, zan nuna maka alama daga jikinka, kai da kanka zan nuna maka alama, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har abin ya tabbata ka gane Allah gaskiya ne. Kuna fahimtar karatu na kuwa? Sai sa nace mu ɗauki darasi. Allah ce na nuna mana alama, in baka gane ba daga jikinka, ni Allah na nuna maka ni Allah ina nan. In ka dubi kanka ka san Allah na nan. Wa fil ardi ayatin lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah ce ku dubi halittan ƙasa, yanda Allah ya shimfiɗa wannan ƙasa, yanda Allah ya girke mana sama. Jama'a, kaga wannan ƙasa daga ciki an ka halicce mu, daga cikin ƙasan ma za mu koma. Jama'a, daga cikin wannan ƙasan ake samun mai. Duk wani mai da kake gani ana cewa akwai mai feturo, daga cikin wannan ƙasa an ka samu. Daga ciki ake samun zinariya, daga cikin ƙasan ake samun diamond, daga cikin ƙasa ake samun komai. Sai sa Allah ya ce wa fil ard, sai ce ayatul lil muqinin. Halittan ƙasa alama ne ga waɗanda suka yarda da Allah, suka yi imani da manzancin Annabi Muhammadu. To idan wannan bata ishe ka ba, sha Allah ce wa fi anfusikum, wai daga halittan ka, ai wannan makurin ya kai ka gane akwai Allah. Ko baka san halittan ka ba, inda Allah ya halicce ka, ka koma ka karanci Alkur'ani. Idan ka karanci Alkur'ani zaka gane, zaka fahimci asalinka da tarihinka, kai wane ne. Ban kai ka nisa, Suratul Mu'minuna, ina jin aya na 11: wala kad halakna al-insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma halakna nutfatan alaqatan, fa halakna alaqatan mudghatan, fa halakna al-mudghatan idama, wa kathawna al-idama lahama, ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون. To ba ku kabbara. Ya zo assalamu alaikum, kun kasa ansawa assalamu alaikum, amma kabbara ne kuna yi. Allah ya halicce mu saboda Allah ce na nuna muku alama da ke nuni Allah ni ina nan. Ya ce halittanka, idan mutum ka je ka tsaya madubi, ka tsaya gaban madubi ka dubi halittanka, tabbas wallahi ba da ka yi gaddama ba, ka san Allah yana nan, sai dai in baka da hankali da wayo. Allah ya ce na halicce ku da sassa na laka. Mutum ne za ka kwanta da macin aure, maniyi ne zai fito. Shi wannan maniyin zai shiga mutuntakan ita wa gabauyan Allah. Maniyin zai saura wannan wurin kwana 40. Bayan kwana 40 ya zamo jini, bayan kwana 40 ya zamo tsoka, bayan kwana 40 ya zamo ƙashi. Wannan ƙashin a tufatar da shi fata da nama, in an ka ƙare sa'an nan a kuma hura maka rai. Sai jama'a, wannan duka wani halitta ne da yake ya kamata bawa Allah ka gode wa Allah. Allah ya maka wannan abin don ka ƙara tabbatarwa Allah akwai shi. To idan ya gama da kai wannan halitta, ya ce summa innakum ba'da zalika lamayituna, bayan wannan halitta kuma za a mutu. To kaga a kwana 120 Allah ya gama halittanka, kwana 120 an ƙare, an hura maka ra, an yi maka komai. Amma sai ce summa an sha'anahu khalqan ahar, sai kuma ya ƙaga halittanka na daban. Bayan an riga an gama halittanka an ƙare, dama fatan ne, ƙashin ne da a tufatar da shi nama da tsoka, nama da fata. Kafin a tufatar da wannan ƙashin, sai Allah ya sa maka jijiyoyi guda 360.
A jikinka. Waɗanda jijiyoyi da su za ka rinka amfani da su wurin miƙa hannu, wurin lankwashewa, wurin dukawa da makamantan haka. Idan an ka tsinke jijiya ɗaya a jikinka, ka hallaka. Yasa idan kana ma Allah karambani kuro, sai ka maka jijiyan kunkurun ka ya tsinke, ya ƙare, ka sauro duki haka, baka ƙara tashi. Isa jama'a, wannan ana ce mai al'aya fil kauniyya, alama ne, aya ne da ke nuna halittar duniya da mutane ga baki ɗaya. Ba mu da lokaci, sai mu je al'aya fi isbatil mu'jizatir rusul, wa mu'jizan annabawa da sauransu. Kowane ba annabe da ya zo duniya ya zo da mu'jiza, ba wani ba annabin da bai zo da mu'jiza ba. To wannan mu'jizan da Allah ya ba su alama ne da ke tabbatar da manzancin su, ka yadda da shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ba shi mu'jiza na sanda. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya ba shi mu'jiza na tayar da waɗanda suka rasu ko waɗanda suka mutu. Amma jama'a, Annabi Muhammadu sai Allah ya ba shi mu'jizan da ba ta karewa har duniya ya tashi. Jama'a, mu'jizan manzon Allah shine Qur'ani. Kowane ba annabi mu'jizansa ya kare, amma manzon Allah mu'jizansa ba da ta kare ba har ranar tashin alkiyama. Ita ce Alqur'ani.
Allahu akbar.
To sai sa dangane da haka da annaba suka zo suke karantar da mu darussa, ana ganin mamakayya da irin abin da suke na mu'jiza da Allah ya ba su. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa arna suka ce masu sihiri ne. Ina jin Suratu Sa da aya 3: wa ajibu an ja'ahum munzirun minhu wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab, hadha sahir al-kadhab. Suna mamaki, ɗaya daga cikinsu ya taso ya zama annabi yana musu da'awa. Haka wannan gaba ta irin wannan matsala, muna cikin irin wannan matsala. Muna tare a nan garin Sokoto, yaro ƙarami ana nan uwarsa, kai an san ma ranan da an ka je wani ƙauye an ka ɗauko uwarsa an ka zo da ita a nan garin. Ana nan har wannan yaron ya tashi ya soma zuwa makaranta har ya yi nisa. Daga ciki an ka ji ya wuce har Madina, ya je ya zama babban malami, ya dawo. Yanzu dai zo yana da'awa. To a lokacin za a gwada mai asalin uwasa. Kaga mutumin banza, nan muka ɗauko uwa ka daga ƙauye, yanzu kai da ka zo ka gwada mana kai ka iya, kai malami ne. To irin wannan tabi'a da al'ada yana cikin tabi'anmu da halayenmu har gobe. In dai da ka tashi kana da'awa, to sai an nuna maka asalinka. Shine wa ajibu an ja'ahum munzirun minhu. Suna mamaki mai gargaɗi ya fito daga cikinsu. Ai ƙarya yake, kurbu da shi. Allah ka raba mu da irin waɗannan. To wannan yana daga cikin ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala, domin ka ƙaryata mu'jizan annabawa, ka ƙaryata Alkur'ani ko ka ƙaryata abin da Allah ya ce. Muna neman Allah ka raba mu da wannan. Wa kadhalika jadalu bil ahkamillah, kama haka nan ne kuma an ka rinka jayayya da hukunce hukuncen Allah. Shine misali, me yasa wani irin hukunce hukuncen Allah? Wallahi jama'a, Allah bai taɓa saukar da wani hukunci akan bayinsa ba face wannan hukunci tun ranar da Allah ya saukar da shi ana amfani da shi, ana aiki da shi ila yawmal qiyamati, bai canzawa. Ba wanda zai ce mana shirka tun lokacin da Allah ya saukar da Alkur'ani, Allah ya ce a bar shirka, sai sa zuwa wannan zamani ayar ta canja. Mushrikan shekaran jiya da jiya da yau duk ɗaya ne. Alkufur millatan wahida, kafirci aqida ne iri ɗaya. Sai sa da Alkur'ani ya zo ya yi tsawon hana mutane irin waɗannan tabi'a, abin da ya kamo shan giya, abin da ya kamo zina, abin da ya kamo ƙarya, abin da ya kamo ɓarna, abin da ya kamo ƙangara da ɓarna akan doron ƙasa. Alkur'ani ya zo ya shafe wannan abin. To idan an ka zo ana wa'azi, sai an ka zo ana ambata irin waɗanda tabi'ai ga mutane. Ƙur'ani ya ce a daina girman kai, Ƙur'ani ya ce a daina shirka, Ƙur'ani ya ce mutum ka bar ɗan kanka, ka kuyi ɓarna kan doron ƙasa. To she ka samu wa'annan da ke da girman kai, she ka ga suna inkarin abin da ake karantawa. Sai sa so tari idan kaga ana rikici da malaman sunna, wallahi sai kaga ba komai ba ne, a'a, sun zo suna karantar da mutane tabi'o'i waɗanda ba su da kyau. Maimakon mu riƙe mu gode wa Allah, to sai a same mu mu yi girman kai.
To wannan shine ake cewa ƙaryata a hakamullah, shari'a da dokoki da Allah subhanahu ta'ala ya aje mana. Duk wanda ke son girman kai a duniya, in an ka karanta mai Qur'ani sai ka same shi yana kangara. Suratul Qasas aya na 82, Allah ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Jama'a, kun ga kiyama, gidan na aljanna, wallahi ba kowa zai shiga ba. Tilka darul akhirah, kun ga gidan nan na kiyama, Allah ce naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Za mu ba da aljanna ga waɗanda ba su son ɗaga kansu a duniya, waɗanda ba su da ɓarna, ba su da girman kai, ba su da ji da kansu. Allah ce wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan makoma ne ga waɗanda suka bi Allah da taqwa. Allah ka fidda mu cikin masu girman kai. To a wannan aya sai kuma Allah ce yanzu Allah zai bayyana mana almutakabbir, almutakabbir, domin a cikin aya Allah ce kadhalika yatba'u Allah ala kulli qalbin mutakabbir. Kamar irin waɗannan kalmomi ne Allah ke kange dukkan waɗanda suka kangara masu girman kai. To daga nan ne da mu so darasi kenan. Wannan gaba Allah ya kasa mujtama'an mu duka mu 12, mujtama'a duk na mutane 12, 12. In an ka ɗauki shida, sauran nawa? Shida kenan. Nan shida, nan shida, ya zama 12. Haka Allah ya raba nan ɓangaren shida. Wa'anga ɓangare guda shida shi Allah ya bari muka gane su ne almakamu almahabubiyya, su ne waɗanda Allah ke so yake ƙauna. Allah sa muna daga cikinsu. Sa'an waɗanda guda shida su kuma wanda Allah baya son irin halayensu da tabi'ansu. Kaga mujtama'a kenan an samu mutane 12. To kenan she mu kasa mu ɗauki kashi shida. Waɗanda kashi shida su ne al-maqamul mahabubiyya, su ne waɗanda Allah ke so. Muna roƙon Allah ya sa muna cikinsu. To wannan fassara shi a hadisul qudsi, Allah ce uhibbu salasa amma wa hubbi lissalasa ashad. Uhibbu salas, Allah ce ina son abu uku, amma soyayya na ga abu uku ya fi tsananta. Kenan duka Allah na so abu uku, amma wani ukun son Allah yana da tsanani akan wannan abu uku. Yanzu barin ka muku misali, don Allah ka kuyi hushi. Misali dan kawo shugaban majalisar malamai da malami na malamin Idigami, duka masoyana ne, ina son su. Misali zan kawo. A misali nake, ban ce ban son ka ba. Na kawo misali shugaban majalisar malamai da malami, domin in naje na yi da wani mai shi ya yi hushi, to su ba za su yi hushi ba. Domin Allah ya ce uhibbu thalas, amma sai ce wa hubbi lissalasa ashad. Don in maka fassara a gane, shugaban majalisar malamai ina son shi, amma soyayya na ga malam Idigami ya fi tsanani. An fahimci wannan magana? Sai sa na kawo misali uhibbu salas wa hubbi lissalas ashad. Ina son abu uku, amma soyayya na ga abu uku ya fi tsanani. Sai sa na kawo ga waɗannan manyan malamai domin wadihan kowa ya gane. Ina son shugaban majalisar malamai, amma akarbakallahu a Shehu Idigami soyayya na ya fi tsanani a kansa, amma duka ina son su. Allah ya samu dace. Na farko sai Allah ce uhibbul faqirun mutawadi, amma wa hubbi lil ghaniyil mutawadi ashad. Yanzu kun fahimci darasin. Uhibbul faqir al mutawadi, Allah ce ina son talaka mai kaskatar da kai. Kaga talaka ne kowa ya san baka da shi, amma kuma shi an ka same ka talaka mai kaskatar da kai, mai ladabi. Kenan ashe an iya samun talaka mai girman kai ko? Ba mu kai wannan darasin ba. Mu ɗauki darasi kan uhibbul faqir al mutawadi, amma wa hubbi lil ghaniyyi ghaniyil mutawadi ashad. Soyayya na ga mai arziki, Allahu akbar, ga arzikin amma kuma sai an ka same shi mutawadi.
Za ka same shi akwai arzikin, za ka same shi akwai karatu, za ka same shi akwai mulki, amma za ka same shi almutawadi, mutum ne mai kaskatar da kai. Allah ya ce to irin waɗannan mutane Allah subhanahu wata'ala yana son waɗannan. To su Allah ya jinjina musu a suratul Kasas, ayar da na karanta a baya 82, tilka darul akhirah naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ard wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Kaga gidan nan na aljanna ba gidan masu girman kai ba ne, wallahi gida ne na masu kaskatar da kansu. Wallahi da ka same shi ga arziki, ya tara komai na duniya, amma in yana tafiya ka rantse da Allah talaka ke tafiya. Da ka same shi malami ya kai ƙarshen karatu, amma in yana tafiya mutawadi, ya aje kanshi ƙasa. Sai sa hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbata, manzon Allah na cewa man tawada lillah rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskatar da kansa don Allah, ba ka kaskatar da kanka don abin duniya ba, a'a, ka kaskatar da kanka don Allah, don zatin Allah, rafa'ahu Allah, sai Allah kuma ya ɗaukaka ka, ya kai ka wani matsayi wanda kai da kanka baka zauna kayi tunaninsu ba. Nan ne Imamu Ibn Abbas shi ya dawo akan mu almajirai, sai yana ce mana ta'allamul ilm wa ta'allamu lil ilmi sakina wa tawada'u liman tu'allimuna minhu. Kenan Imamu Ibn Abbas a wannan gaba sai ya ce mana jama'a mu nemi ilimi, musamman samari, mu nemi ilimi. Bayan mun nemi ilimin mun samu, mu kuma neman mu ilimin mu natsuwa. Ana so a samu malami natsatsin malami, haka ake son natsuwa. Ba son a same ka malami birin birin. Ya ko wani malami in kaga idanu su ga shi kaman bai natsuwa, in yana tafiya yana cin aya bakin hanya ko yana cin gujiya akan hanya. Ina da a samu malami kana tafiya kana cin gujiya akan hanya. Ta'allamul ilm wa ta'allamu lil ilmi saqina, mu neman mu ilimin mu natsuwa a wurin magana, ya zama na maganar mu akwai natsuwa. Idan da mu yi fatawa, idan da mu yi kiran mutane, ya zama na akwai natsuwa a cikin karatunmu. Sa'annan wa tawada'u liman tu'allimuna minhu, sa'annan mu zamo masu tawalu'u ga malumman da suke karantar da mu, mu yi musu ladabi. Amma yau ba wanda ake renawa kamar malamin da ke karantar da mu addini. Malami mai karantar da mutane addini yau, she ka ga mutane shi ake wulakantarwa, ba a san darajarsa ba, ba a san kimansa ba. Ne abin da ke mini ba ke zamo mini matsala, mutum ne wai kai da ka kira malami, kana neman malami ya maka fatawa, she ka riƙa, she ka flash pip, she ka kashe. In ka kira pip, she ka kashe. Wai kana jiran shi malami ya yi kiranka, in ya yi kiranka da unitinsa, kuma wai kuma shi kake neman ya yi maka fatawa. Wani ma balma in yi kiran malami, salamu alaikum malam ne, aha, ina da wani ɗan kankanin tambaya, wai yana da wani ɗan kankanin tambaya. Haka abin da musulunci ya ce, malami ba abin wasa ba ne. Wallahi in an ka ce wannan malam, sai dai wanda ya je zauna bai yi karatu ba. Sai sa jama'a karatu yana da tsada. Sai sa Imam Ibn Abbas ya ce mu zama masu tawadu'u, masu kaskatar da kai ga malumman da suke karantar da mu ilimi. Malami ba abin wasa ba ne. Har ka zo ka samu wanda zai fahimtar da kai addini, ya karantar da kai, ya nuna maka shari'a, to wannan mutumin yana neman girmamawa da mutuntawa. Allah ka ba mu iko mu malummu mu biyayya. Idan kana neman ka zamo almajiri wanda kai ma za a ji ka a faɗin duniya, to ka zamo mai ladabi ga waɗanda suke karantar da kai. Bal ma ba wai wanda ka zauna a gabansa ya karantar da kai ba, a'a, wanda ka samu kalma a bakinsa ko a wurin da'awa, har kai amfani da wannan kalma, malaminka ne. Balle ma wanda har ka zauna a gabansa shekara da shekaru kana ɗaukan ilimi, to wannan mutumin he need respect, yana bukatan girmamawa da mutuntawa. Allah sa ka samun dace. Mun samu ɗaya ko? Shi Allah ya sake ce mana, Allah ya ce uhibbu shaihu at-ta'i, ina son tsoho mai bauta, kamar su malumana da ke zaunen nan, na ga tsofaffi ne amma akwai an yi bauta. Allah ce ina son irin waɗannan mutane. Ash-shaykhu ta'i, tsoho mai bin Allah, Mai bin umarnin Allah. Dare za a yi ƙarfe 1, ƙarfe 2, kaga ya tashi, ya yi alwala, ya yi sallah, ya yi nafila, yana kukan haɗuwansa da Allah, don ya san shi da duniya saura lokaci kaɗan ya tafi. Saboda jama'an da muke zaune a wannan makaranta a yau, wallahi, wallahi, da yawanmu daga nan credit mu ya ƙare, wallahi bonus muke ci, wallahi bonus ne. Kowa ya tabbatar, da yawa daga ciki credit ya ƙare, wallahi bonus ne. Kuma kowa ya san matsayin bonus. Idan bonus ya ƙare, to shikenan, salula kuma bai aiki, data ya ƙare. Domin duk wanda ya kai shekara 60 ko ya wuce 60, a ina, wallahi shugaba kai haƙuri, wallahi credit ya ƙare, sauran bonus. Wallahi, wallahi bonus ya saura. To me sauran duniya? Mun cinye duk jama'an da muke nan, mun cinye credit. Waɗanda suke da credit a rayuwarsu kaɗan ne daga cikinmu, amma yawancinmu, hannu ina ciki, wallahi na cinye credit na, wallahi bonus ya saura. To irin wannan gaba ya kamata a ce an samu mutum inda ka tabbatar saura bonus, ƙawahunka ɗaya na Sakkwato, ɗaya na kabari. To me ya kamata ka yi? Ka yawaita bautan Allah saboda haɗuwanka da Allah ya yi kyau. To irin waɗannan mutane ne Allah ya ce uhibbu shaihu at-ta'i, ina son tsoho mai biyayya. Amma ka dona abu sai ce wa hubbi lishabin ta'i'un ashad. Kaji Malam Buhari wai awo, wani ya ga shi yaro ne, wata da shi ake magana. Eh, gaskiya ne. Allah ce uhibbu shaihu at-ta'i, ina son tsoho mai bauta, mai bin umarnin Allah, mai bin dokokin Allah. Amma da Allah ya kai kanmu, ko da yake ni na fita cikin yara, sai ya ce wa hubbi lishabin ta'i'un ashad. Allah ya ce amma soyayya na ga samari matashi mai bautan Allah ya fi tsanani, na fi son shi. Kenan Allah na son ku samarun nan da kuke tsaye, in dai kuna bautan Allah, Allah wai ya fi son ku da waɗannan tsofaffin da ke zaune. Sai sa idan ka duba tafiyar Ahlus Sunna wal Jama'a, wallahi in ka zo gurin wa'azin Ahlus Sunna shi ka iska yara zalla ne, matasa zalla kake samu a wurin da'awar Ahlus Sunna. To wannan ke karantar da mu ashe sunna yana da mustakbal tun ranar da an ka fara kan shugaban sunna Annabi Muhammadu. Haka sunna da ta rinka tafiya ila yawmil qiyamah, har ranar tashin alkiyama. Me yasa da manzon Allah ya zo duniya, waɗanda suka tarbi manzon Allah matasa zalla ne, ba tsofaffi daga ciki? Kuma duk abin da mutum kake har kaga samari ya kama, to abin da akwai ci gaba. Kaga da samari da mata in suka riƙe abu, je ka kwanta kai bacci, akwai nasara gaba. Kaɗangare, an gane kaɗangare ko? Kaɗangare ne ya shigo wurin matansa sai ya ce wance, ta ce na'am, sai ya ce wallahi an naɗa ni sarauta. Mata ta yi ta murna. She ta ce don Allah suwa suka naɗa ka? Sai ce manyan gari. Wata manyan gari suka haɗu suka mai da kai sarki. Sai ce ƙwarai manyan gari. Yara fa? Sai ce ina ruwana da yara, abin da na ce miki manyan gari ne su suka haɗa ni suka mai da ni sarki, ki zo kina cewa wai yara, menene na yara? To wannan ya kawo kaɗangare da yara ba su shiri, don ba su suka da yin sarauta ba. Sai sa kullum sai ka ga yara in sun ga kaɗangare suna jifansa da dutse, saboda ba su suka naɗa shi sarauta ba. An gane ko? Ko lokaci sai mu kawo muku misali. Wadarabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masalin. Allah ce na kawo mutane a cikin wannan alqur'ani kowane irin misali. Sai samu kuma dole idan muna cikin da'awa na sunna mu kawo misali. Sai na raka maka misali kaɗan gare da yara. Uhibbu shayhu at-ta'i, amma wa hubbi lishabin ta'i'un ashad. Soyayya na ga samari, samaruna ku ce Allahu akbar. Abin da yasa wannan karatu na samu wannan darasi ne daga bakin shugaba, amma bai san daga gurinsa na ɗauki darasin ba. Da ya zo muna fira ya yi waɗansu kalmomi game da samari, na ce to wannan bawan Allah ya bani maudu'in da zan yi karatu a kai. To daga nan sai mu kasa samari kashi uku. Domin an ce samari, na ga kowa na ta murna.
To za mu kasa ne kashi uku uku, mu ga cikin Samaru nan a wanne muke. Muna da shabun almustaqim, muna da shabun mutahayyir, muna da munsarifun munharifun, sannan muna da shabun almutahayyir baina wa baina. Kaga an samu samari kashi uku: shabun mustaqim, shabun munharifun, shabun mutahayyir baina wa baina. In an ce shabun mustaqim, shine samari tsayayye, miƙaƙƙe, ɗan sunna. In kaga wandonsa, alhamdulillah. Idan kaga gemunsa, alhamdulillah. In yana tafiya hadda asawaki a cikin aljihunsa, yana tafiya Kur'ani na tare da shi. Wannan shi ake ce ma shabul mustaqim. Shabun ya abudullaha mukhlisan lahu din, samari wanda ke bautan Allah da ikhlasi, ya san Allah ne abin bauta, ya san Allah ne ake bi da ibada, banda Allah ba a bautan kowa. Samaruna, ko akwai wani kuma? Mun yarda da wannan? To ku ake cewa shabun ya abudullaha mukhlisan lahu din, wanda ke bautan Allah da ikhlasi a zuciyarsa. Duk wani abin da mutum da ka yi a duniya, in babu ikhlasi, to ba za ka samu nasara a wurin Allah ba. In da ka yi sallah, ka yi da ikhlasi. In azumi ne, ka yi da ikhlasi. In da ka yi da'awa, ka yi da ikhlasi tsakaninka da Allah. Amma bari in yi da'awa don a ce ni ne shugaban 'yan da'awa, wayo Allah, ka gama yawo. Ka yi wa'azi a ce wai kai kafi kowa iya wa'azi, ko ka ba da sadaka a ce kai kafi kowa iya ba da sadaka. Jama'a, akwai hasara daga wuri. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yutu az-zaka wa zalika ad-dinul qayyim. Babu abin da ke tsoratar da ni a cikin yawon da'awa da nike yi kamar wannan gaba. Ina tsoro ƙwarai, hankalina na tashi, ina cikin razana da damuwa. Shin Allah ya karɓi aikinmu ko bai karɓa ba? Shin da'awa da muka yi, mun yi ne domin Allah da ikhlasi, ko mun yi ne domin mutane su yaba mana? Wallahi jama'a, ba mu sani ba. Ya yiwu ka zo gobe kiyama, Allah ya ce maka duk aikin da kai ne Allah ban karɓa ba. Ina za ka kai Allah? Za ka kai Allah ƙara ne? Ko za ka ce ma Allah bai gyara maka ba? Shi ke da ganin dama, shi ne mai mulki. Me kai? Allah na yi wa'azi, Allah na yi da'awa. Ce ƙarya kake, munafiki. Kayi ne don a ce maka kari'u, kafi kowa iyawa, kuma an gaya maka daga Sokoto ladan ka can ya saura, a nan wuri na baka da lada. Ka ji wawai, tun daga Ghana muka taso har nan, ko muka wuce muka je har Birnin Kebbi, muka tashi muka bi hanyar Wara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai da muka yi awa 7 muna tafiya cikin dajin nan gargar. To duka ina zaune sai ina tunane, Muhammad Bashir, wannan hanya da ka biyo da da'awa, Allah ya yarda ko bai yarda ba? Wannan shine abin da yake kowane lokaci mu rinka tunane, muna lissafi, mu bar buga ƙirji kamar mu mun gama. Baka gama ba. Isa shabun samari wanda yake yana bautan Allah mukhlisan lahu din. Mu yi ikhlasi don Allah, maluma na, mu yi ikhlasi cikin aikinmu don Allah. Mu koma mu dubi hadisin nan na Ashufayyu al-Asbahiyu, wanda ya fito daga ƙauye ya shigo birnin Madina. Wallahi jama'a, mu yi hankali. Lahira ba na garin sarkin Sokoto ba ne. Wallahi lahira sarkin Sokoto ba shi ke da lahira ba. Wallahi tallahi, da ka je lahira ka iska abin da kake takama ba shi ba ne. Shufayu al-Asbahiyu ya shigo birnin Madina lokacin manzon Allah ya rasu. Da zuwansa sai masallaci, ce zo tarar da wani samari na wa'azi. Don Allah sai ya tambaya, akar makalla, da Allah wane ne mai wa'azin nan? Bai san mai shi ba. Za ka ce kai bako ne Madina? Sai ce wallahi ni bako ne. Sai aka ce ai wannan mai wa'azin nan sunan shi Aba Huraira. Sai ce ah, Aba Huraira ne ke samun labari sahabai annabi? Ya ce sai samu wuri ya zauna ya ji wa'azi. An ka kare wa'azi. Bayan an gama wa'azi, Aba Huraira na zaune, wannan bawan Allah ya matso she da ya zauna gaban Aba Huraira. La ilaha illallah.
Sai ce na zo ne, kai ne Aba Huraira, na san ka zauna tare da Annabi. Ce na'am. Ina son ka bani hadisi ɗaya tal wanda ka ji shi direct bakin Annabi Muhammad, shi nake so ka gaya mini. Aba Huraira ya ce ni ko zan karantar da kai hadisi da na ji shi daga bakin Annabi Muhammadu. Kama Aba Huraira ya yi yunkurin zai faɗi wannan hadisin, sai jiri ya ɗauke shi. Zuwa can ya farfado ya ce ina wannan mutum? Ya ce gani. Sai ya ce masoyi na Annabi Muhammadu ya gaya mini. Sai ce fi hazal makan. Ya ce kaga inda nake zaune nan? Ya ce nan muke zaune da ni da Annabi Muhammadu. Ya ce ba kowa tsakaninmu. Ya ce daga ni she shi she Allah. Annabi ya ce mai Aba Huraira, na ce na'am. Ya ce idan alkiyama ya kai, Allah ya haɗa mutanen farko da mutanen ƙarshe. Idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirin limiqati yawmil ma'lum. Ranan firgita, ranan kuka, ranan nadama, ranan kaito, ranan da da a zo a tsaya gaban Allah tsirara, ba riga, ba wando, ba kaciya, ba shugaban ƙasa, ba sarki, ba waziri, ba 'yan agaji, ba sojoji, ba kowa. Kowa ya zo gaban Allah sunan shi bawa. Annabi ce Aba Hurairah, kaga wannan taro, farkon waɗanda Allah zai fara kira sai ce malami. Mu ba mu ciki. Malamai an ka ce mu almajirai ne. To kai Malam Husaini, wannan kira in an ka kira ka ka fita. Kakka ma yi fatan Allah ya kira ka. Allah ya kira ka, Malam Husaini zo, ai baka wucewa. Annabi ya ce duk wanda Allah ya ajiye zai mai munakasha, mai shi bai wucewa. Allah ya aje ka zai maka tambaya. Ba dai rangwamin Allah ake nema ba?
Shi ko muke.
Ya ce maka Malam Husaini tahi wurin ka wuce da gudu ka shiga aljanna. Amma a ce zo ka tsaya ai maka bincike, wallahi jama'a ba wanda zai fita. Farkon wanda za a kira malami. Wallahi malamai mu yi kuka a nan, mu yi nadama. Wato kai Allah zai kira, na baka ilimi a Sokoto, haka ne, na baka ilimi ka zama malami, ka yi kaza, har ka zo ka karanta Alkur'ani, ka shiga ƙauye, ka yi da'awa, ka zauna, ka yi fatawa, ka yi tafsiri, na baka kaza, na da na baka ilimi ya kai ga ce Allah ai na yi tafsiri. Kowane ranar Juma'a ina kan mimbari, kowane ƙauye na tafi, ba garin da ban shiga ba a Najeriya, don na shiga kowane daji da ƙauye, na bi kaza, na yi kaza, na kira mutane, na yi wa'azi. Allah sai ce maka ƙarya kake yi, ƙarya. Sai ka ji filin kya mala'iku sun ce ƙarya, ai da na baka ilimin maimakon ka wanke zuciyanka saboda ni, sai kai karatun don a ce maka kari'u. To daga can Sokoto in ka fito akan mimbari ba kowa ake yi ba, Allahu akbar, ba maka Allahu akbar ba. Allah ce to tsaya nan. Sai a kira mai kuɗi wanda ya ɗauki arzikinsa ya taimaka ma addinin Musulunci. Allah ce na baka arziki ka wadatu, har ka zo baka bukatan komai a wurin kowa, ka wadatu. Me kai da kuɗin? Na gina masallaci, na gina makaranta, na gina asibiti, na kai mutane 100 kowane shekara Makka, kowane azumi mutane 100 nike kawa su je su yi aikin haji, na kula da marayi da miskinai, na gina wurin shan magani, na taimaka ma miskinai, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah ya ce ƙarya kake yi, kayi ne don a ce kai mai arziki ne kuma an yabe ka, Alhaji wani, kai Alhaji wani na taimako, kana tafiya kana takama. Shi a ce tsaya daga nan. Yanzu a zo a kira na uku, Allah zai ce kaifa? A na je na yi jihadi, na ɗauki takobi, na kashe bayan Allah. Allah ce ƙarya kayi ne don a ce maka kai zarumi ne, kai jarumi ne kayi. Da Aba Huraira ya kai nan, she Annabi ya bugi ƙirjinsa ya ce lura, lura da wannan magana. Aba Huraira sai ya ce sai na lura. She ya ce kaga wa'annan mutane guda uku? Ya ce su ne farkon wa'anda jahannama zai fara kwashewa. To kai yanzu gani nan da ni da kai jahili, an ce maka malami, kai kuma ba malami ba ne.
An ka ce maka mai kuɗi, kai kuma ba mai kuɗin ba ne. An ka ce jihadi, kai ba mai jihadi ba ne. Waɗanda mutane guda uku masu daraja da su Allah ya soma. Dan Allah, samarin Sokoto, gaya mini kai ina za ka shiga ranar tashin alkiyama? Gaya min ina za ka bi. In an ka zo ana maganan malamai waɗanda sai sa na ce mu ba da mu ake ba, manya-manyan malamai waɗanda suka rubuta littattafai, suka yi, suka yi, suka yi, an ka yi, to da su ne za a fara. Allah ka tausaya mana. Shi wannan samarin Ashufayu al-Asbahiyu da ya tashi Madina sai ya wuce birnin Sham. Sai ya je abin nan, ya je Sham, sai ya je tarar da lokacin Mu'awiya ke wurin. Ya ce ma Mu'awiya, na fito garinku. Ya ce ina? Ce na fito Madina. Sai ce ah, Madinatul Rasul nan ka fito? Ce nan na fito. Sai ce na je na iska wani samari na wa'azi. Ya ce me ya ce? She wannan bawan Allah ya gaya ma Mu'awiya abin da ya ji daga bakin Aba Huraira. Ya ce kaza, ya ce kaza, ya shaida ya karanto mai kaf. Mu'awiya na kan kujerar mulki sai ya fashe da kuka, ya yi ta hawaye. Waɗanda ke tare da sarki suka ce to wani irin bako ne wanda ya zo mana da musiba? Bako ka zo mana da musiba, ka sa shugaban ƙasa na ta kuka. Mu'awiya ya yi kuka sosai, da ya ƙare ya share idanunsa, sai ya ce ai maganan nan da Aba Hurairah ya gaya maka ba maganarsa ba ne. Ya ce maganan Allah ne. Ya ce baka ga abin da Allah ya ce ba? Man kana yuridu al-hayati ad-dunya wa zinataha nuwaffa ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasuna ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u wa batilun ma kanu ya'maluna. Dan Allah malamai ku koma wannan aya mu karanta shi. Man kana yuridu al-hayati ad-dunya wa zinataha. Ina wa'azi ne don manya su sanni, manya a gane ni. In ina tafiya ina haka ana riƙe mini riga. In za ka shiga mota a buɗe ma, in ka shiga a riƙe a rufe, in za ka wuce a riƙe maka takalmi, riganka na jan ƙasa a riƙe maka, da manufan kana son ka nuna kai ne ka isa. Allah ce kaga wannan abin da kake yi, nuwaffa ilai, nan duniya mun baka, ka same shi a nan duniya za mu baka. Da ka bulle sai a ce Allahu akbar, ga shugaban majalisar malamai, takbir, Allahu akbar, kana wani abu haka, kana mazurai, kana wani abu haka. Lokacin kai an tun gama da kai. Nuwaffa ilaihin a'malahum fiha, Allah ce wahu fiha la yubhasuna. Ba abin da za mu rage maka, ka ci ka sha, ka sa riga mai kyau, ka zauna mota mai kyau, ka kwana gida mai kyau, amma nan ka cinye su, ka zo lahira baka da komai a wurin Allah, saboda aikinka ba domin Allah kake yi ba. To wannan gaba ne kullum ne yake bani tsoro, kuma kowane da'iya wannan abin ya firgitar da kai, ya razana ka, ka gane cewa ashe akwai aiki gaba. Allah ka raba mu da girman kai. To shi yasa kaga an ce shabun almustaqim, samari tsayayye, ya abudullaha mukhlisan lahu din, shabun yattabi'ir rasul, samari da ke bin hanyar Annabi Muhammad. Jama'a, Annabi Muhammadu qaulan wa fi'ila, wurin maganansa da abin da yake aikatawa duka yana yi ne ya samu karantarwa daga wurin Annabi Muhammadu. Jama'a, banjin kuna cewa Annabi Muhammadu. Shabun yattabi'ir rasul, samarin da ke bin manzon Allah, samarin da ke son ya ji an ce ga sunnan Annabi Muhammadu, samari da ke son ya ji an ce ga abin da manzon Allah ya faɗa don ya yi aiki da shi. Shabun yattabi'ir rasul, ba wai bin manzon Allah da baki ba, a'a, kaulan wa fi'ilan, amalan wa fi'ila. Annabi ya ce ka daina, na daina. Annabi ya ce kai, kayi. Malamai sun karantar da mu an ce ga abin da manzon Allah yake so. Samari she ka kama da hannu biyu. Idan wani ya zo maka da wani magana, tambaye shi ina hujja daga hadisin manzon Allah ko daga Alkur'ani. Idan ya kama ka birin birin, ka rabu da shi kurun, ba faɗa ba rigima. Allah sa mu cika da imani. Wani bawan Allah ne ke ce mana alamatul hubbullahi Sai ce hubbul Qur'an. Wa alamatul hubbul Qur'an hubbun nabi. Wa alamatul hubbun nabi hubbus sunna. Wa alamatul hubbus sunna hubbul akhirah. Wa alamatul hubbul akhirah hubbun nafs. Wa alamatul hubbun nafs an yabghada ad-dunya. Wa alamatul bughd ad-dunya alla ya'khudhu minha illa zadun. To in ka dubi waɗanda duka, duk mutumin da kaga yana karanta Alkur'ani to yana son Allah. Alamatul hubbullah hubbul Qur'an. Allah in kaga samari ya riƙe Alkur'ani yana karantawa, shi yasa kullum nake wa kaina nasiha, samari kaka yadda da safe ka bar gida bayan sallan asuba baka karanci wani abu ba daga cikin Alkur'ani. Karanci wani abu ko da kaɗan ne. Idan ka dawo gida, yi ƙoƙari samu lokaci ko da minti 5 ka karanci Alkur'ani. Wannan yana ɗaya daga cikin alaman kana son Allah. Allah ka samu haka. Alamatul hubbullah hubbul Qur'an. Wa alamatul hubbul Qur'an hubbun nabi. Alaman da ke gwada kana son Alkur'ani shine kana son Annabi Muhammadu. Jama'an kana son Annabi ba sai ka karanta Alkur'ani ba. Waye ce ka karanta Alkur'ani? Annabi Muhammad. Waye nuna maka yadda ake karanta Alkur'ani? Annabi Muhammad. Daga cikin Alkur'ani kake gani ababen da manzon Allah ya zo muna da shi. Ashe in kana son manzon Allah, alamansa shine karanta Alkur'ani. Wa alamatul hubbun nabiyyi hubbus sunna. Alaman da ke gwada kana son manzon Allah, ka tsaya kan sunna Annabi Muhammadu. Jama'a, Annabi Muhammadu alamansa shine sunna. Kana son sunna, kana aiki da sunna. In an ganka kamar malami na Shehi Al-Idigam, da ka gan shi kaga sunna. Kullum yana cikin rawani, ban taba ganin shi ba rawani kansa ba. Dan Allah sauran ba wai na ce ba ku sa rawani ba ku yi sunna ba. Shine son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka so Annabi, ba wai ka so Annabi da baki ba, a'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk ba shi ba ne, duk ba mu zo da wannan ba. Ka yi aiki da abin da ya zo maka da shi. Ya ce bari ka bari, to ka nuna kana so Annabi kenan. Ya ce ka yi kayi, zauna na zauna, ka yi kaza ban yi ba. Wannan shine alamar son Annabi Muhammadu, shine alamar sunna. Alaman kuma son sunna shine jama'a, shine ka so kanka, shine ka so lahira. In dai kana son sunna dole ka so lahira ko? Da ba ko ba mu son lahira? A'a, kakka ma ce kana so, don dai ka mutu. Nan dai garin Sokoto ba garin ku ba ne, ka zo transit ne kuma ka koma inda ka fito. Mu duka mun koma, ko ba za mu tafi ba? Wata rana sai tarihi ba mu. Kamar yadda kullum na sha faɗa, ni kullum ina gaya muku, in kun ji an ce Malam Bashir Gana na mutu, kai ba ku mamaki, na ku ne ku min salatul janaza ya ƙare, salatul ghaib shikenan. Ku yi ta mini addu'a don Allah, alkawalin da nake so da ku kenan. Kun yi alkawali? Oh, watan kuna jiran mutu kenan ku min addu'a. Allah sa mu cika da imani. Allah sa mu cika da imani. Abin lamarin malam ba daɗi, amma dai an tafi. Wani bawan Allah ya ce wallahi malam muna son duniya amma mun rabu da ita. Da ce lalle ka gane. To shine alaman son Annabi, sunna Annabi shine kaso lahira. Kuma son lahira shine kayi aikin da da ka samu kuɓuta a ranar tashin alkiyama. Son lahira kenan. Alaman kuma son lahira shine kaso kanka. In an ce kaso kanka, kai ƙoƙarin hana kanka abin da zai halakar da kai a ranar tashin alkiyama. Amma man hafa makama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Man hafa maqama rabbi, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah, ka zo ka tsaya, akwai ban tsoro mana. Za ka zo ka tsaya gaban Allah filin kiyama, kuma dole Allah sai ya kira ka an bincike ka. Da ka ji haka, wa naha nafsa anil hawa, she ka hana kanka son zuciya, me Allah zai maka? Fa innal jannata hiya al ma'wa, aljanna shine makoma. To kenan alaman son lahira shine ka so kanka. Alaman son kai kuma shine kai hushi da duniya. Hushi da duniya shine kai ƙoƙari duniya abin da zaka samu shine guzirin da zaka tara ka je lahira da su, ya kare.
Amma son annabi na hakika na gaskiya shi ne ka bi shari'ar da ya zo maka da shi. A zo ina jin dokta malami na ya yi karatu irin haka. Mu so annabi, mu yi aiki da abin da manzon Allah ya ce, domin ba yanda za a yi kai addini, wannan addini ba a samu asalinsa daga wurin manzon Allah ba, don shi zai gwada maka yadda za ka yi addini. Ina fata muna fahimta ku. Malal Warik sai ce mana: ta'asi ilahun wa anta tuzhiru hubbahu, hadha li amri fil badi'i qiyas, law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu, innal muhibba liman yuhibbu muti, innal muhibba liman yuhib muti. Idan kana son masoyi, ashe ai dole kai ma masoyinka biyayya. Ba dai ka ce kana son Annabi Muhammad ba? To dole kai manzon Allah biyayya, kai mai da'a kan abin da manzon Allah ya zo maka da shi, kai da'a ga dukkan abin da manzon Allah ya ce ka bari, ka bari. Ce sa wannan shi ake ce ma shabul mustaqim. Sa'annan shabun yu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi. Samari wanda ya yarda da kaddara, abin da ya samu Allah. Samaru nan Sokoto, ku yarda da abin da Allah ya baku. In ka samu, Allah ko in baka samu ba, Allah ne. Kai imani da kaddara. Duk garin Sokoto ba wanda ya sai cutar da kai, ƙarya ne. In kaga ka samu arziki, Allah ya kaddara ka samu. Idan kana sana'a kaga baka samu ba, daga cikin mulkin Allah ya kaddara ba za ka samu ba. Ba wanda ya sa a Sokoto da zai ce shi zai baka arziki ko zai hana ka arziki. Ba wanda zai baka. Wallahi wani in ya ce zai baka arziki, ƙarya ne. Haka ne ko ba? Je mu yi tarihin liman da ladan ba?
Kware ko malam.
Ko baka gane ba?
A muna gane malam.
Tarihin liman da ladan.
Liman da ladan.
Da Allah ya ce shi ke da ladan da liman aka yi birin birin ba. To yau bar mu bar mutum ladan. Akwai wata mata kuma zan baka labarinta.
Na'am.
Duk wanda ya ce zai baka arziki duniya, ƙarya ne. Nemi arziki daga wurin mai azurtawa, shine Allah.
Allahu akbar.
Nemi arziki wurin mai azurtawa.
Na'am.
Amma wani ya ce ya azurta ka, ƙarya ne. Duk abin da zai baka, ba zai baka abin da Allah bai baka ba. In kuma an ka ce zai hana ka, ba zai hana ka ba abin da Allah ya hana ka. To an samu waɗansu mutane guda biyu masu bara.
Na'am.
To in garin Allah ya waye, shi su zo bara gindin wani babban watan bene na wata mata, ana ce mata Ummu Ja'faru. Sai zo su zauna su biyu. Watan idan suka zo suka zauna, makafi ne shi wannan, sai ya ce: "Allah, na fito ka bani fadalan Umman Ja'faru don tana da arziki." Shi wannan ɗayan sai ce: "Allah, na fito ka bani daga cikin fadalanka." An fahimci karatu na? Shi wannan: "Allah, na fito, Allah ka bani fadalan Umman Ja'faru." Shi wannan goyi ya ce: "Allah ka bani daga cikin fadalanka." Ashe Umman Ja'faru tana sama, kullum tana jin addu'ansu. She ta ce to shi wannan da ke neman fadalanta, she ta azurta shi. She ta aika an ka so kaza, an ka yanke kaza, an ka fige, an ka kare, she an ka kwalkwale cikin kazan, she an ka ɗura zinariya ciki. Bayan an soya, sai an ka ɗura zinariya gulli-gulli. Shi kenan, ga kaza soyayye. She ta ɗauko, misali mu ce 1,000 na naira, she ta sauko. Shi wanda ke neman fadalan Umman Ja'faru, she ta bashi wannan kaza soyayye da zinariya. Shi wanda ke neman fadalan Allah, she ta bashi jaka, ta bashi ₦1,000. To gashi shi kuma wannan da an ka ba ₦1,000 ya daga haka ya ce: "Kai, alhamdulillah, Allah na gode. Allah, dama na roƙe ka daga cikin fadalanka, Allah ga fadalanka, na gode Allah, na gode." Shi wannan da ya lalaba, shi ya ga kaza ne, sai haka na kaza kuma. Mutum ana neman kuɗi a yi biyan buƙata daga gida, sai a kamin kaza. Sai shi wannan sai ce: "Ni kuɗi an ka ban nawa?" Sai ce: "Ina gani kamar 1,000 ne." Sai ce: "Don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, da dai za ka yi haƙuri mu yi musanya, in ya so in baka kaza ka bani 1,000." Sai ce: "Ka na ko daɗe da cin kaza, ba ni." Shi an ka bashi kaza mai 1,000, sai shi ba ya ba wannan 1,000. Shi wannan makaho ya zo gida yana murna, ya ce: "Hajiya, yau mu ma za mu yi na masu kuɗi." Menene? Ya ce: "Yau kaza soyayye za mu ci." Bayan an gama komi, mata ta kama kaza, ta bankare kaza, sai ga zinariya kar cikin kanshi. Ta ce: "Mai gida, abin zinariya." Sai ce: "Kama bakin ki, ishuru."
Tattara su. Dama na ce ina neman fadalan Allah, to fadalan Allah ke ni. Ka lalle kun fahimci karatu.
Insha Allah.
Shikenan Malam Husaini, don Allah in za ka ci kaza garin nan ko kai ka samu kwana 7 kana cin soyayyen kaza da solani ko da Coca-Cola, wallahi in ka fito kwana 7 an ga alaman kasaji, an ga alaman canji, ko ba za a gani ba?
Za a gani.
Yawa, haka nake so. Duk wanda ya ci kaza sati ɗaya, ka ci kaza ka sha Coca-Cola, ka ci kaza har sati ɗaya, wallahi daga nan wuyan za a fara ganin alama. To shi ita wannan matan sai ta ga wanda ta ba kazan yana ta bushewa, amma wanda take ba jaka ɗayan 1000 naira shi ta ga yana ta kiɓa, Yana ta mulmushe.
Yana ta mulmul.
Ta ce kai, wai don Allah kaza da nake baka me kake yi da su ne? Sai ce hajiya, me za a yi da kaza? Ni da nake neman kuɗi, ya kake yi da kaza? Ya ce musanya muke yi. Da kai da wa? Da ni da abokina. A watan ka ɗauki kazan ka bashi ya baka ₦1,000.
₦1,000.
Ya ce eh. Sai ta ce Allah ya yi gaskiya. Dama shi ya nemi fadalan Allah ne, kai ka nemi fadalana. Fadalana shine 1,000 na naira, shi ko fadalan Allah shine kaza da zinariya.
Allah.
Nemi a wurin Allah, kaji nema bari Allah ya baka. Amma wani shaƙe-shaƙen murya ba wanda zai baka arziki, ƙarya ne. Da ka je wani malami wai ka zo ya baka maganin kuɗi, da ka je ka shigo gidansa da ka gashi ba ga alama yana da dauɗa ba. Nemi fadala a wurin Allah. To shi yasa samari wanda yayi imani da Allah, yayi imani da ƙaddara, duk abin da ya same shi a duniya ya san Allah ne. To su Allah ya magana su a cikin Suratut Taghabun aya na 11, ma asaba min musibatin illa bi iznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bi kulli shay'in alim. Wannan aya na karantar da mu ashe jarabtan sai ya zo. Ba wanda ke zaune a wannan wurin da zai ce Allah ba zai jarabce shi ba, tunda Allah ya ce mana ma asaba min musibati illa bi iznillah, ashe abin ya zo. Ba wata jarabta da da ta zo ta same ka illa bi iznillah, sai in Allah ya yarda. To kaga inda abin da ke da kayatarwa, sai Allah ce wa man yu'min billah, wanda yayi imani da Allah ko da kaddaran ya zo, sai Allah ce ya hadi qalbahu, sai Allah ya nutsar da zuciyarsa. Allah kai muna haka. Samari, kana da shagonka a nan cikin garin Sokoto, sai lalura ya zo, kamar yadda wani shekaru da na zo nan gari kasuwan Sokoto ya kama da wuta. Ina nan garin an kai wannan abin, kasuwa ya kama da wuta. She ka gane a'a, ma asaba min musibatin illa bi iznillah wa man yu'min billah, wanda ya imani da Allah a lokacin da kasuwan nan ya ƙone, ya hadi qalbahu, sai Allah ya nutsar da zuciyarsa. Sai ce wannan lamari daga wurin Allah ne, wannan lamari ne Allah ya kaddara, wannan Allah haka ya so. To kaga lokacin wannan samari su ake shabul mustaqim, shabun mustaqim, shabun yaqulu sidiq wa yaqbalu sidiq. Samarin da ke faɗin gaskiya kuma yana son gaskiya. Na lura na ga Samaru nan ga duka masu son gaskiya ne, ko ba ka son gaskiya? Ba ku son gaskiya? Yawwa. To wannan su ake shabun yaqulu sidiq wa yaqbalu sidiq, yana son gaskiyan kuma yana karɓan gaskiya. Duk abin da an ka karantar da shi a cikin Alkur'ani na gaskiya ya karɓa, ya riƙe, ya yadda. An gane ko? Ya yadda cewa gaskiya ne Allah ya aiko manzon Allah da shi. Ya yadda dukkan abin da malumma na Ahlus sunna suke karantarwa ya yadda gaskiya ne kuma ya karɓi wannan gaskiya. Suratu Zumar aya 32, wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna lahum ma yasha'una inda rabbihim wa zalika jazaa'ul muhsinina. Wallazi jaa bis-sidqi, wannan da ya zo da gaskiya, wa ya zo da gaskiya? Shine Annabi Muhammadu. Wa saddaka bi, kuma an ka gaskata shi. Wa ya gaskata shi? Sayyidina Abubakar da sauran sahabbai. Waɗanda suka gaskata shi su ne al'umman Annabi Muhammadu. Mu dai Ahlus sunna mun yadda da manzancin manzon Allah, kuma muna son Annabi Muhammad. Ba wanda ke ikirarin son manzon Allah da ya kai Ahlus sunna wal jama'a. Wallazi ja'a bis-sidq wa saddaka bihi ulaika humul muttaqun. Wa'annan su ne masu takawa.
Kuma duk abin da Allah ya yi musu tanadi a ranar tashin alkiyama, da su samu irin tanadin da Allah ya yi musu. Allah ya sa muna daga cikinsu. Mu je na ƙarshe.
Na'am.
Allah ya ce uhibbul ganiyul karimun amma wa hubbi lil faqiril karimu ashad. Ina son mai arziki mai karamci, amma soyayya na ga talaka mai karamci yafi. Kana da talauci amma kana da karamci, kana kiyaye kanka, kana kiyaye mutuncinka da darajanka duk da talaucinka. Kaka yadda talauci ya kai ka ka wulakantar da kanka. Kaka yadda talauci ya sa ka zama ragaggen mutum a cikin mutane. Kaka yadda duk da talaucinka ka zama mai karamci, mai kiyayewa. To Allah na so irin waɗannan mutane, ba wanda ya fito da talaucinsa ba yana yawo yana kuka bakin kofin gidan mutane, akaramakallahu dan Allah a duba dai. A duk da talaucinsa yana da karamci, yana kiyaye mutuncinsa da darajar da Allah ya bashi. Jama'a, mutunci kamar mai ne, in ya zube ba za ka kwashe shi ba.
Madara.
Kamar madara, duk ɗaya ne, da madara da mai duk ɗaya ne. In mai ya zube nan kwashewa za ka yi. Ba Malam Hussein kai kuma mana. Yasa jama'a, ka zamo mai talauci, kana da talauci amma da karamci, ka ba kanka daraja, ka mutunta kanka. Wallahi sai ka ga masu arzikin ma suna jinjina maka, suna yaba maka. Kana cikin halin talauci da halin wahala, amma ka matse kana jiran ranan da Allah zai zo maka da nashi rabo. Amma ka bi nan, ka faɗi nan, ka tashi nan, sha ce kai talaucin ma hauka ne wani. Allah ka raba mu da talauci. Kaga mun samu guda uku ko? Uhibbu salas wa hubbi lisalasa ashad wa abgudu thalasa. Ko da ke lokaci ya kai ma.
A iya su malam.
A ya kai, lokaci ya kai. Ai na sani, ai na ga tun ɗazu kana duban takarda, na sani. Sai sa mutanen Sokoto ku yi haƙuri, mun samu guda shida. Sai sa guda shidan kuma ku yi haƙuri, bashi ne. Ran da na komo Sokoto na baku guda uku. Allah ya sa albarka. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, inda muka yi daidai Allah ya sa a mizani. Allah ka gafarta mana. Mutane Sokoto, Allah ya saka muku da alkhairi. Shugaba na ƙungiya, shugaban majalisar malamai, su babana malami na Ashehu Idgami da sauran malumma na da na tarar a wannan gari, Allah ya saka muku da alkhairi. Kowane shekara idan na zo wannan garin lamari daban nake gani. Ina samun tarbo, muna samun girmamawa, muna samun mutuntawa. Allah ya saka muku da alkhairi. Yan agaji su Ishaka da su Komanda da sauransu, muna roƙon Allah ya sa mu da ku mu wanye duniya salamun salamun. Mu yi addu'a ƙasarmu Najeriya, babu abin da Najeriya take buƙata jama'a sai addu'a. Najeriya ƙasarmu ce ta gado. Ba mu da wani ƙasa a duniya da ya fi Najeriya, wallahi ba mu da shi, musamman mu da muka fito Ghana. Na ba da tarihin asalinmu, muna da asali daga nan Sokoto, muna da asali daga cikin Kebbi State, muna da asali daga Katsina State, muna da asali daga Kano State, muna da asali har zuwa su Kaduna, duk muna da zuri'anmu daga wurin. Kenan duk wani abin da zai faru a Najeriya a Ghana bamu da zaman lafiya, bamu da kwanciyar hankali, bamu da natsuwa. Amma idan Najeriya na cikin jin daɗi da kwanciyar hankali da natsuwa, Ghana mun fi kowa murna. Yasa addu'a ce dole ne Najeriya tana bin mu bashi. Duk lokacin da muka yi sallah mu yi ma wannan ƙasa addu'a. Matsalan da Najeriya ta faɗa jama'a sai Allah. Duk waɗansu maganganu wani menene jama'a, mu koma ga Allah da yawaita addu'a, mu yi wa Allah kuka, mu nuna wa Allah mun yi nadama ya yaye mana. In Allah ya ga dama cikin daren nan yau kafin gobe shakka da an ce sam komi ya ƙare, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Kuma na tabbatar Najeriya gari ne akwai bayin Allah suna nan, akwai bayin Allah suna nan suna addu'a, suna nan suna kai kuka ga Allah. Wannan yasa har kaga yau muna cikin irin wannan matsayi na samun natsuwa. To menene wajibin mu? Shine addu'a. Ba tsine-tsine za mu rinka yi ba, mu yi ta addu'a, Allah tsine ma wani, Allah ya ma wani kaza, duk ka bar shi. Mu duka mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka tuba kyakkyawan tuba, wallahi Allah ya yaye mana wannan matsala.
Najeriya za ta koma kamar shekaru 50 60 da ya wuce, a manta ma kamar an taɓa yin talauci a wannan ƙasa. Gari ne da Allah ya muna arziki. Muna da arziki na ƙasa, muna da arzikin malamai, muna da arzikin duk wani arzikin duk duniya Allah ya ba Najeriya.
Allahu Akbar.
To abin da yake wajibinmu addu'a. Amma waɗansu kalamai an ce kaza, wani ya yi kaza, a'a, mu yi addu'a. In munafukai ke cikinmu, mu yi addu'a su tuba. In akwai munafukai, domin munafiki na iya bari ƙasa duk ya lalace. Eh, munafiki ɗaya. Wallahi kun ga taron da muke ciki a yau a nan, wallahi munafiki ɗaya na iya ɓata muna wannan taro. Ɗaya ba biyu ba. To she mu yi ta addu'a Allah ya shiryar da su. Mu yi addu'a kuma Allah ya zaunar da ƙasa lafiya. Mu yi addu'a shama gabanin ƙasa Allah ya ɗauki tausayin mu mu talaka ya sa a zuciyansu su tausaya mana. Duk abin da ya kamata mu rinƙa ki kenan. Ba mu da wani abu, Allah ya baka arziki, ya baka motoci, ya baka gidaje, ya baka menene, in dai ba zaman lafiya a Najeriya ba za ka ji daɗin arzikinka ba. Duk abin da Allah ya baka, law a'taka Allahu malan wa auladan wa siha wa ataka wasa'ila ni'ami kullah wa salaba minka ni'matul amn wal aman. Allah ya baka gida, ya baka motoci, ya baka kaza, ya baka a'a, kana da biliyoyi na dola, kana da biliyoyi na abin ga na euro, ƴaƴa, motocin hawa babu adadi, amma sai Allah ya ɗauke maka ni'iman zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ina jin daɗin arzikinka? Akwai jin daɗi? To ashe wajibi ne kowa ya yi sallah ya yi ma Najeriya addu'a. Allah ka kawo mana zaman lafiya, ka kawo mana kwanciyar hankali. Manyan ƙasa muna roƙon Allah ka ɗauki tausayi mu mu talakoki ka sa a zuciyarsu. Muna roƙon Allah Sultan sarkin musulmi Allah ya zaunar da shi lafiya. Ku ce ya haƙuri wannan karon ban ka mai ziyara ba. Muna fata Allah ya kiyaye shi ya kare shi. Allah ka raba mu da talauci, ka raba mu da bashi, ka raba mu da hasara. Abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana, abinda yafi ƙarfin mu Allah ka yi muna magani. In sunna bon ferai, wai kun san ma'anan sunna bon feran nan? Kun san ma'anansa? Sunna bon ferai.
Yanzu mu ji gare ka.
Yawwa, ba su gaya muku ba. Amma Abdulaziz amante mi don aran ga borai fahaman dino mi. Aran gai fahaman dino, aran mai cin gai sai borai mu bai. Aran cin gai sa hambari duniya no me. Aran man ga hongan di me ma bai mi.
Allah shiga ta.
Kun ga malam ya koma wani hanya ko? In an ka ce sunna bonferai, in an ce bonferai wai sunnan da ke waye hankalin mutane. Sunna bonferai. Amma yanda ku kuke bari shakar sunna bumburai ko me wani ban fa eh bonferai. Har da wani idigami kasa cikin abin. Sunna bonferai.
Na'am, bon fere, bon fere.
Bonferai. Sunna wanda ke wayar da hankalin mutane.
Allah.
Ma'anan kenan. To 'yan sunna bonferai Allah ya sa albarka cikin rayuwar gwamnoninmu na Najeriya. Muna roƙon Allah, Allah zauna da su lafiya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya, ka raba mu da fitina. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.